Bismillahirrahmanirrahim. Kamar yadda kuka jiya, mai daraja gwamna made it clear cewa da yardar Allah cewa zai tabbatar da wannan sabon ƙaramin albashi na 70,000, ₦70,000. Amma abubuwa biyu suka shigo tsakani. Abu na farin shine yanzu yanzu ga da muke wannan, muna cikin aikin verification na mu tabbatar da ƙididdigan numban ma'aikatan da jihar Zamfara take da su. Abu na biyu shine kuma shi minimum, duk inda aka yi shi sai an mai kwamiti wanda za su sauwaƙa tahiyar da shi ga ma'aikata. To, wannan kwamitin yanzu ake working, kuma duk inda aka yi shi, kamar yadda kuka sani, ana ebo kowane ɓangare don a tabbatar da cewa aikin ya samu tafiya daidai, hadda ƙungiyar ƙwadago, dukansu duk ana shigowa da su don su zama idon ma'aikata a cikin wannan abu, su tabbatar da cewa irin ma'aikata an tafiyar musu da abubuwan nan daidai, kuma sun kiyaye akan duk sha'awar ma'aikata. Su wannan shine abu biyu waɗanda su ɗaya ne wani ginshiki da ya tare tahiyar da shi a ce kamar ko yau yau. Amma ina tabbatar muku da cewa lokacin da wannan verification suka gama aiki, suka ba da report, da kuma lokacin da shi wannan kwamitin da za ku ji an faɗi membership na kwamitin anytime daga yau, suka ba da suma, suka gama aikinsu, suka ba da report. To, wannan ana ba shi mai girma gwamna wannan report, za ku ji cewa insha Allahu an fara tahiyar da shi wannan ƙaramin albashi na ₦70,000.